Bismillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. A wannan hadisi, kamar yadda 'yan uwa masoya manzon Allah Muhammadawa muke ci gaba da karatu na wannan littafi mai albarka na hadisai masu tsarki waɗanda suke nuna buwaya da girman Sayyidina Rasulullah. Sayyidina Jibril ya zo wajen Annabi, atani Jibrilu faƙala ya Muhammad ish ma shi'ita, ka aikata duk abin da ka ga dama ya Rasulallah. Jibril ya zo wajen manzon Allah ne sai ya ce, ya Rasulallah, Allah ya turo ni ya ce in faɗa maka ka aikata duk abin da kake so, duk abin da kai daidai ne, da zunubin ma Allah ya ce da za ka aikata zai gafarta maka. Shugaba Annabi Muhammadu kuma bai taɓa saba ma Allah ba, ko ba shari'a manzon Allah bai taɓa yi ba. Shi yasa manzon Allah ya zama Muhammadun Rasulullah. Kaga shi manzon Allah babu bashariya ko wani abu na kuskure akan Annabi, kuma Allah ya ce ya aikata duk abin da yake so. To wannan kalmar, jama'a, ita ce ta yi daidai da kalmar da Allah zai faɗa manzon Allah ranar kiyama. Shine Allah zai ce wa Annabi Muhammadu, ɗago, sanni, tambaye ni duk abin da kake buƙata ya Rasulallah. A ƙarshe sai Allah ya ce manzon Allah da lahza irin wannan maganar cewar ka je ka aikata duk abin da kake so a wannan ranar, ranar nan ranar ka ci. Irin waɗannan hadisan su ne mu hadisan dubawa mu Muhammadawa. Saboda haka jama'a, duk wani hadisi da za a kawo muku, idan hadisin nan ba girman manzon Allah ya fito da shi ba, to kar ku karɓi wannan hadisin. Kawai sharri ne da ƙage da 419 da musgune-musgune a cikin nuna al'umma rashin ganin girman Sayyidina Rasulullah. Wannan shine batu na gaskiya al'umma.